Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Rawanin Tsiya kashi na 23 na marubuciya Fadilawan. Sadiq wanda ya girgiza kai yana murmushi ya ce ya kafa Amerika ko da yaushe suna makala a waya, gaba ɗaya ma hankalin shi baya kan abin da muka je. Bai ƙarasa magana ba ne wayar shi ta fara ringing. Hanan ce. Yana murmushi ya amsa ya ce, "Dear, kin tashi daga baccin?" Ta ce, "Ba dai Chagofi, har fa na yi sallah azahar," ta faɗa cikin shagwaɓa. Ya ce, "Eh, munan dai da saura, to ki gaya min ya kike, yaushe za ki zo min yawo?" Nana wacce take murmushi ta miƙe za ta tafi kicin. "Yaushe dai za ta zo kashe maka aure?" ta faɗa. Hanan wacce ta jiyo muryar ta ce ta fashe da dariya ta ce, "Haba Nana, Allah ya haɗa abu ni kuma na zo raba." A lokacin kuma Ammi ta fita daga falon. Sadiq wanda yake dariya ya ce, "Ni dai ban damu ba idan kika zo ki kashe auren Hanan, idan dai har kin yadda da maganar aure na." Ta ce, "Kar mu fara Chakofi." Ya ce, "To shikenan, yanzu dai yaushe za ki zo?" Ba na yi niyyar ƙara sati ɗaya ba bayan bikinka, kai kuma ka tafi Amerika. Ya ce, "I'm sorry dear, kin san amfanin meeting ɗin nan da yake a wajena. Dan amma ban da haka ai ni duk naki ne. Ni ma na san haka Chakofi. Murmushi ya ce, "Na gode dear. Ya matarka?" "Kina nufin sabuwar ɗaliba?" Fashewa ta yi da dariya ta ce, "Har an fara class kenan?" Ya ce, "Eh, an fara. To ka dai ba hankali, duk da na san kai ba mugu ba ne." Dariya ya ce, "Ai ba ki sani ba. Gaba ɗaya ba ta san na fi ta iya mugunta ba. Kuma na tabbata ba za ta daɗe ba za ta yi hankali in sallame ta." Ta ce, "Ina fatan abubuwa za su canja ku fara soyayya kafin haka. Ni dai na gaji na ga yadda Sadiq zai faɗa soyayya da wata. Me yake tunani ne Hanan?" Dariya ta yi ta kalle shi ta ce, "Au, kana tsoro kar abin da na faɗa ya tabbata?" Kafin ta ƙarasa maganar ta ne ya ce, "Yanzu dai kawai kina so ki ɓata min mood ɗina gaba ɗaya. To shi kenan, bari in kashe, lokacin sallah ya kusa, bari na je na yi sallah." Abubuwa dai suna tafiya kamar haka. Wai da gaske cewar Sadiq yana tsoron faɗawa soyayya da Hanifa? To in ba haka ba me bai yarda da kanshi ba ne ko ba yaya? Ga kuma nan tana yi ma Hanifa kamfen, hakan ya ɗauki hankalina. Masu sauraro, Hanifa da Sadiq fa sun haɗu a matsayin mata da miji. Gashi ya ba ta assignment na farko amma kuma ta ce ba za ta yi ba. Me kuke tunanin zai faru idan ya dawo ya tarar da ba ta yi abin da ya sa ta ba? Ku dai ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan littafi mai suna Girman Kai Rawanin Tsiya na marubuciya Fadilawan. Wajejen ƙarfe 8:15 da dare ya shigo gidan, kai tsaye sashen shi ya wuce ya yi shirin wanka. Sadiq dai a yau family house ɗinsu, a can ya ci abinci. Nana ta dinga yi mishi ƙorafi akan ya hana a kai ma matar shi abinci sannan shi ya zauna yana ci. Shi kam haƙuri ya bata tare da faɗin tunda kaɗan ya ci a wajenta, idan ya koma gida zai ci na Hanifa. Da wannan ne ta haƙura ta ƙyale shi. Suna lunch ɗin ne Asma'u ta dawo tare da Faisal, ai kuwa sosai ta yi murnar ganin yayan nata, hana shi tafiya ta yi har sai bayan la'asar sannan suka tafi shi da Faisal. Ko da suka bar gidan Sadiq kuwa, Faisal ya ja shi can wajen wasan golf na da dalilin za a yi wasa a yau ɗin. Da yake Sadiq yana son wasan golf sosai, sai kawai ya bi shi suka je. Dab da magariba ne aka gama suka wuce masallaci. Ba su bar masallacin ba sai da suka yi sallar isha. Daga masallacin ne kuma suka yi ma juna sallama. Sadiq dai bayan ya fito daga wanka ya shirya.
Cikin dogon wando da t-shirt ne na ga ya fita. Kai tsaye dining ya fara zuwa, inda ya san zai gane idan Hanifa ta yi abin da ya sa ta yi ko ba ta yi ba. Aiko yana shiga dining ɗin ya ga kayan breakfast ɗin da ta yi tun da safe. Gani na ya girgiza kai kamar gaske. Juyawa ya fita yayin da na ga ya wuce sashenta. Hanifa ce zaune a kan gadon ɗakin ta yayin da na ga ledojin chocolate masu yawan gaske a gabanta. Asali dai da rana ta yi ta jira ta ga Ammi ta aiko mata abinci, amma ta ji shiru. Ta shiga kicin ɗin ta yi ta zagaye amma ta kasa dafa komai. Bata kuma dafa ba dalilin bata iya ba. Firij ta buɗe ta ɗauki firij wanda da ƙyar ta yanka ta ci. Daga nan ne ta kwashi chocolate da yawa da ta gani a cikin firij ɗin ta wuce da su sashenta. A yanzu haka da dare ya yi ta ji shiru babu dinner, shine ta sa chocolate ɗin a gabanta tana ci. Kamar da safe dai ɗakin yana nan a hargitse, babu abin da ta gyara. Muryar shi ta jiyo daga bakin ƙofa ya ce, "Ina wasa da ke?" Chocolate ɗin da yake hannunta ta saki yayin da ta yi saurin miƙewa tsaye tana kallon shi. Sanye yake cikin wata navy blue gajeren rigar bacci wadda ta tsaya iya cinyarta ita kam. Rigar da duk da ana ganin ba komai ba ce, amma kuma ta ɗan fito da wani abu na daga jikinta. Nan da nan ta yi composing kanta ta harare shi tare da faɗin, "Me na yi? Ban sake aiki ba kafin in bar gidan nan da safe? Ni fa na faɗa maka ba zan yi ba. Ko a gidanmu ba na yin komai, don haka ba ka isa in so in yi ka sa ni in yi abin da ban yi niyya ba." Gani na ya yi murmushi sannan ya ƙarasa shigowa ɗakin ya ce, "Da gaske?" Hanifa wacce jikinta yake rawa shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba. Bata ankara ba ta ji ya kamo hannunta wanda ta ji kamar yana yi mata shocking. Shi hannunsa ta ji laushi kamar na jarirai. Wannan shi ne karo na farko da ya taɓa hannunta. Kafin ta yi processing abin da ke faruwa ta ji ya ce, "Lokaci ya yi da za ki ga me zai faru idan har kika tsallake dokata a gidan nan." Da ƙarfin tsiya ya ja ta suka fita daga ɗakin. Duk ƙoƙarin ƙwacewar da take tana masifa bai sa ya sake ta ba, domin kuwa riƙo mata da ƙarfin gaske. Bayan sun yi tafiya mai tsawo ita da Hanifa, sai gani ta sun shigo wani swimming pool arena mai masifar kyau. Kamar underground ma wajen yake. Tuni ta daina masifa inda ta koma kalle-kalle, ta cika da mamaki sosai na yadda bata gano wajen ba a zaman gidan tsawon kwanaki. Kenan akwai inda bata sani ba a gidan. Sadiq da yana ƙarasowa kusa da glass wall ɗin arena ɗin ne na ga ya danna wani madanni a jikin glass ɗin. Glass wall ɗin ya rabe biyu ya buɗe yayin da ya tura ta wajen, sannan ya danna button ɗin sai kuma glass ɗin ya rufe. Hanifa wacce ta ci burki da ƙyar ta saita tsayuwarta yayin da na ga ta dafe ƙirjinta da hannuwanta guda biyu. Numfashinta ne ya fara ƙoƙarin ƙwacewa yayin da take ƙoƙarin da shi. Wani mugun ihu ta saki a dalilin ganin wasu manyan karnuka da ta yi a cikin keji. Mai karatu da masu sauraro, ni kaina da na kalle su sai da na firgita a dalilin yanayi da girman su. Irin karnukan nan ne masu gashi da yawa. Da ganin karnukan kasan Turawa ne, don kuwa ko kaɗan ba su yi kama da irin na Afirka ba. Ihu ta yi kuwa ya san ihun da ta yi ne ya sanya suka fara haushi yayin da suke ƙoƙarin neman hanyar fita daga kejin. Hanifa tana ihu tana kuka, na ga ta juyo a guje ta dawo tana ta buga glass wall. Glass wall ɗin dai irin wanda idan kana ciki kana ganin komai a waje, amma kuma idan kana waje baka ganin komai. Hakan kuwa idan kana ciki baka jin komai daga waje sai an yi activating na sound proof ɗin. Sadiq gaba ɗaya ya tsaya yana kallon ta, amma sam Hanifa ba ta sani ba. A tunaninta ya tafi ya bar ta a wajen.
Don Allah ka buɗe ni, karnukan nan za su cinye ni, please, please, ba na son na mutu. Papa, ka zo ka taimake ni. Gaba ɗaya Hanifa ta yi jage-jage da hawaye har da majina. Sadiq wanda yake tsaye gani na yi yana murmushi, shi dai ya ga tana kuka tana magana, amma kuma bai san me take faɗi ba tunda ba a ji ba a yi activating ɗin soundproof ɗin ba. Gani na yi ya danna wani button a kan glass wall ɗin, nan da nan ya zama ma Hanifa za ta iya gani, wanda ta yi mamaki sosai ganin shi tsaye yana yi mata murmushin mugunta. Don Allah ka buɗe ni, karnukan nan za su cinye ni, please. Na'urar sauti ya kunna sannan ya ce, "Sorry, me yake faɗa?" Hanifa da ya duk da ranta yana ƙuna dalilin kalar wulaƙancin da yake yi mata. Wannan shine karo na farko da ta ji dole ta roƙe shi ya buɗe mata. Na ce don Allah ka yi haƙuri ka buɗe ni. Za ki yi abin da na ce ko kuwa? Ya faɗa cikin rashin fahimta. Gani na Hanifa ta juya kai ta kalli karnukan waɗanda suke ta ƙoƙarin ɓalle ƙofar kejin, yayin da ta juyo da sauri ta ce, "Eh zan yi." Ban ji ba, ya faɗa. Na ce zan yi, wallahi zan yi, ta faɗa tana kuka kamar wanda aka aiko ma saƙon mutuwa. Ya ce, ya yi kyau Mrs. Bunza. Gani ne ya danna wani button yayin da glass wall ɗin ya rabe biyu ya buɗe kamar ƙofa. Aiko wall ɗin bata gama buɗewa ba Hanifa ta ratsa ta shigo. Kai tsaye ta rungume shi gam tana kuka yayin da take sauke numfashi kamar wacce ta yi gudun kilomita 100. Sadiq dai wannan shine karo na farko da zuciyarsa ta buga a dalilin Hanifa. Ina nufin dalilin wannan runguma da ta yi mishi. A rayuwar shi gaba ɗaya bai taɓa rungume wata mace ba banda ƙanwar shi Asma'u. A tunanin shi runguma ba wani abu ba ne, amma da mamaki sai ya ga rungume da yake wa 'yar uwarsa ba daidai yake da wannan ba. Saboda shi ya tsani wannan, shi ya sa ma yake tunani. Gani na yi ya ɓamɓare ta daga jikinsa da ƙarfin gaske sannan ya tura ta baya ya ce, ko da wasa kar ki ƙara taɓa ni balle ki rungume ni. Fuskar shi a murtuke ya nuna kayan da ke jikinta ya ce, kar ki ƙara samun irin wannan kayan a cikin gida, nan ba gidan 'yan iska ba ne. Sosai wannan kalaman nashi suka ɓata ma Hanifa rai wanda ba ta da damar yin magana saboda yanayin da take ciki. Alƙawarinta sai ta yi mishi yawo a kar ta sake mishi yawo a haka, idan ba zai iya jure ganinta a haka ba to ya sallame ta. Hannun shi ya sa a cikin aljihun wandon shi ya ce, kin ga kejin karnukan can? Zai zama sabon ɗakin ki idan kika kuskura kika kuskure kika ƙi bin umarnin da na baki daga yau, don haka zaɓi ya rage naki. Hanifa da hawaye ne suke bin fuskarta yayin da take ji kamar ta harbe Sadiq. Gaba ɗaya plan ɗinta ya rushe, a yanzu ba ta da wani zaɓi da ya wuce komai ya tambaya ta mai. Shi ne kawai za ta, to amma a hakan za ta bar gidan kuwa? Hakan yana nunawa kin fahimci me nake nufi kuma cewar baki da wani zaɓin da ya wuce ki bi umarnina. Ina tunanin zaman gidan nan zai miki sauƙi idan kika ba haka. To me zan yi? Ta faɗa yayin da take ƙoƙarin daina kukan da take yi. Tuntuni na gaya miki aikin cikin gidan nan zaki kullum. Bana so in ga datti ko a ina a cikin gidan nan. Lokacin da na ga datti zaki yaba wa aya zaƙinta, kuma ina nufin har da sashena. Ina so in ga komai ya zama a tsaftace kamar yadda yake a sabo. Daga yau kuma za ki fara goge ɗakin ki kina gyara shi. Haka dining room sannan da kitchen za ki fara aiki. Har ya juya zai bar swimming pool arena ɗin ne na ga ya tsaya ya juyo ya ce, wani abu guda ɗaya. Nana ba za ta ƙara aiko miki da abinci ba. Don haka daga gobe ke ce za ki dinga dafa abinci. Ina zuwa ofis 8 saura kwata. Don haka my breakfast ya zama ready kafin lokacin.
Kuma kar ki damu da lunch ɗina, but amma kuma abincin dare na gan shi a tebul ɗina. Na taya ki murna, Allah ya ba da sa'a. Bayan ya gama magana ne ya wuce ya bar ta a tsaye a wajen. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.